Kana magana, wani yana faɗa maka wai Iran tana yaƙar Yahudawa, tana waye. To mu je, suna yaƙar Yahudawa, amma wannan ita ce aƙidarsu. Kai yanzu in ba yaudarar kanka ba, dan Allah, wanda bai yarda da musuluncin Abubakar ba yana ganin wajibi ne a tsine mai. Dan Allah, ya za a yarda da musuluncin ka? Cikin masu wannan aƙidar ta Shi'a, dan Allah ku saurari abin da yake faɗa akan Abubakar da Umar. Bari ku ji.
Allah ka tsine wa Yazidu. Aikin Yazidu iri ɗaya ne da aikin Abubakar da Umar da Usman.
To abin da na binciko, shi ma wannan malamin da suka tashi kashe shi, yadda suka kashe Saddam Hussein ranar sallah, shi ma ranar sallah suka kashe shi. Na rantse da girman Allah, a binciken da na yi, sai da na samu 'yan Shi'a a Iraki, bayan sun ɓarar da gwamnatin Saddam Hussein, malaman Ahlus Sunna sai da suka kashe malami sama da malami. Kada mutane su manta, yau ana 3 ga watan Almuharram. An gane? A watan Almuharram shine wata na ɗaya a tsarin watannin Musulunci. To duk wani wanda yake da baƙaƙen kaya kwanan nan, kamar kai Malam Abu ba, to ka kiyaye su. Dan wallahi in ba haka ba, dan shi a an yi ranka zai ɗauka ɗan uwa ne, kuma ba abin da ya haɗa ka da shi wallahi. Eh, ka gani, an taɓa samun wata matsala a wasu shekaru. Wallahi wani ne yana limanci, sai da na shiga na warware rigima a cikin wannan watan. Kawai mutane suka gan shi ya bazo zai musu limanci da bakin kaya, suka ce to duk yadda aka ya shiga shegiyar ne, ba su sani ba. Shi kuma wallahi ya manta cewa an shigo watan Almuharram, ya je ya ɗinko baƙaƙen kaya complete, ya shigo zai ja limanci. Suka ce ai ya shiga shegiyar ne wallahi. Da ƙyar aka warware. So ko ba komai, kara je wata matsala ta taso, jami'an tsaro su ram da mutum, tunda akwai wanda Malam Yahuza, Allah ya ji kansa, 'yan sanda sun taɓa kama shi irin wannan munasaban. Sai da muka je, wanda dai suka san Malam Yahuza sun san yana yawo yana sai da memory da kwamfuta shi da waye da waye. Da jami'an tsaro suka kama shi, laifinsa shine kawai an gan shi da baƙin wando. Da aka je aka kama shi, sai aka ce wannan kwamfutar da yake yawo da ita, wai da yake ta tattara bayanai daga nan yana aikawa Iran. So to kaga ka amanta cewa ana cikin watan Almuharram, wanda 'yan Shi'a maƙaryata za su zo su fara ƙarairayi da sunan an kashe Al'imamu Husaini, jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da zagin sahabban Annabi. Jiya ina bincike, bincike ya kai ni zuwa ga kan wata matsala. Wala malami, kaina sai da na yi mamakin abin. Wani malami ne daga cikin malaman sunna, wanda kuma asalin malamin nan ɗan ƙasar Iran ne. Bari gani kamar na sauke bidiyon shi.
الشيخ السني الإيراني الشاب والمفسر المستنبط والفقيه العبقري.
Kaga wannan malamin a ƙasar Iran ya rayu, da yadda aka kashe shi. To garin kisan da aka mai ne, sai na tafi binciken ababen da suka faru a Iraki. Na rantse da Allah, ababen da suka faru a Iraki daga lokacin da Shi'a ta shiga, wato ta samu haɗin kai da Amerika a Iraki, billahi allazi la ilaha illa, in ka san abin da aka yi ma Ahlus Sunna, ba za ka yi bacci ba. Wannan malamin ko ba shi.
الشيخ السني الإيراني الشاب والمفسر المستنبط والفقيه العبقري، أحد أهم مراجع الدين لسنة وأكراد إيران، الشيخ ناصر الدين سبحاني.
Kun gani?
أعدمته إيران شنقا يوم عيد الأضحى سنة
Sunan shi Sunansa a Sheikh Nasiruddin Subhani. Yana ɗaya daga cikin malamai gwaraza cikin malaman Ahlus Sunna a baya a ƙasar Iran. To duk da Larabci ne, zaka ji me ya faru da Sheikh Nasiruddin Subhani a ƙasar Iran.
Bari ka ji.
1990 وعمره 39 سنة بدون محاكمة، ولم توجه له تهم بالإرهاب والتحريض على العنف.
Mutumin da aka kama shi lokacin yana da shekara 30 da wani abu, aka zartar mai da hukuncin kisa ba tare da kowace irin tuhuma ba ko tambayan ma mai kai. Kawai aka kama shi, aka zartar da hukuncin kisa a kan shi. Za ka ji meye?
للسلاح. اثنان، لم يتم تسليم جثته لأهله، ولم يسمح لأحد حضور جنازته.
Bayan an kashe shi, ba a yadda a ɗauki gawar shi a miƙa ma iyalansa ba. Sana abu na uku, duk wani wanda yake da alaƙa da shi ba a yadda ya zo jana'izar shi ba bayan an kashe shi. Ai ko tuhumar ka da laifi ake, ai mafi karanci a baka dama ka kare kanka ko? To ba a mai wannan ba. Bari ka
الصلاة عليه ولا إقامة مجلس عزاء. ثلاثة، التهمة رده
Ba a kuma yadda ko a gidan shi ba a zauna don ta'aziyya saboda an kashe shi. Abin da aka mai kenan. Bari mu ji.
على كتاب الخميني الحكومة الإسلامية حينما تعرض لسيدنا عمر بألفاظ بذيئة والاتهام بالكفر. ألف الشيخ ناصر الدين سبحاني.
To laifinsa kawai da ya cancanci wannan kisan saboda wasu maganganu da Ayatollah Khomeini a cikin littafin sa Al-Hukumatul Islamiyya wanda suke da alaka da taɓa mutuncin Sayyidina Umar. Raddin da yayi ga wannan littafin, saboda kawai yayi wa littafin raddi, ya cancanci a mai wannan hukuncin na kisa. Aka zartar da hukuncin kisa a kan shi, aka kashe shi. Ba a miƙa gawarsa ga iyalansa ba, ba a yadda ba duk wanda yake da alaƙa da shi ya zo ya tsaya kan gawarsa ya masa sallah. Sannan ba a yadda ba ko a gidansu a zauna wai da sunan karɓar ta'aziyyar shi. Ya rubuta littafi sama da littafi 20. To ba shi kaɗai ba ne, mun sha faɗa cewa Ihsanul Ilahi Zahir a Pakistan, abin da ya haifar da rigima tsakanin Ahlus Sunna da 'yan Shi'a, ya zo yana musu raddi na karatu ga littattafansu. Ihsanul Ilahi Zahir yana cikin ɗaliban farko da Jami'ar Musulunci ta Madina ta yayi. Maimakon su yi masa raddi na ilimi na karatu, ba su ba. Yana cikin karatu kamar yadda muke zaune haka a masallaci, kawai suka zo suka sa bom a masallacin. Bom ya tashi. Da bom ya tashi lokacin a masallaci, Bin Baz yana da rai lokacin, ya ce yana roƙon a ɗauko Ihsanul Ilahi Zahir daga Pakistan a kawo shi Saudiya ya jinya. An kawo Ihsanul Ilahi Zahir Saudiya don ya jinya. Allah sai ya yi a nan zai mutu. Da ya mutu, Bin Baz ya ce har yanzu yana roƙon hukumar Saudiya, mutumin nan tun da ya mutu yana kariya ga sahabban Annabi da matan Annabi, yana so a mai alfarma a rufe shi a Baƙi'a ya tashi tare da su. Kuma haka aka mai. Wannan shi ko yanzu ka sa Ihsanu Ilahi Zahir za ka ga, tunda mutumin Pakistan ne, yana da wata dogo hula yana sa irin ta daktocin tuwo ɗin nan. Ka san daktocin tuwo wata dogo hula suke sa, to irin ta. To yanzu akwai wani yaro da na ci karo da shi cikin masu wannan aƙidar ta Shi'a. Dan Allah ku saurari abin da yake faɗa akan Abubakar da Umar. Bari ku ji.
Allah ka tsine wa Yazidu. Aikin Yazidu iri ɗaya ne da aikin Abubakar da Umar da Usman. Haƙiƙa.
Kun ji abin da ya ce? Allah ya tsine mai Yazidu. To ka ajiye, ai dama mun faɗa muku, mun ce maganar da kuka suna yi ta mai da Ashuran nan wani abu, akwai abin da ake ce masa tasalsul. Yanzu sai da na Ali kashe shi aka yi, kamar yadda aka kashe al'imamu Husaini. A gurin mu ma'ashara ahli sunnati wal jama'a, Sayyidina Ali ya fi Sayyidina Husaini daraja. Haka ne? Me yasa in Shi'a ba su ware rana ta musamman ba suka kambama wa duniya ita da sunan baƙin ciki ta mutuwar Sayyidina Ali? Me yasa suka ware wannan ranar da take da alaƙa da al'imamu Husaini wajen kamba mata da tarika da waye da waye? Saboda wanda ya zo ya kashe Sayyidina Ali, Abdurrahman bin Muljam al-Khariji, ba kawarije ne, ba wanda yanzu za ka liƙa wa alhakin kisan.
Sai na Ali ya yaƙe su, ya kashe na kashewa, ya kori na kora. Suka zo suka yi mitin, suka ce in ana so duniya ta zauna lafiya sai an kashe mutum uku: sai an kashe Sayyidina Ali, sai an kashe Muawiya, sai an kashe Amr bin al-As. Abdurrahman bin Muljam al-Khariji ya ce zai je ya kashe Sayyidina Ali, kuma haka aka yi. Dan Allah, kun ga sun muhimmanta ranar kisan Sayyidina Ali sama da ranar kisan Sayyidina Husaini? To abin da suke so wannan shine, idan an zo sai a ce a'a, tunda ai kisan al-Imam Husaini ya faru lokacin da Yazid yana da rai, yana shugaba, wanda mun sha yin muƙabaloli da su akan waye kashe al-Imam Husaini, wanda kuma zance tabbatacce su ne. Kuka ce yanzu nan masallaci in yi karatu, kuma kun san matsalar aƙida zan tattauna, kuma kun san za a iya yin rigima, kuma kuka ce in zo, tabbas za ku kare ni, ba abin da zai faru. Na zo na fara karatu, rigima ta taso, sai kuka watse. Waye ya kashe ni? Ba ku da kuka gayyato ni ba? To haka fa 'yan Shi'a suka ma Imam Husaini ba. Shi yasa na sha jefa ƙalubale. Yanzu in an cika masallacin nan, in za a fita, in an gama sallar isha'i a wannan wata na Almuharram, babu wani musulmi da bai da labarin an kashe al'imamu Husaini. Amma duk cikin musulmi 100 da wuya ka iya samun mutum biyar waɗanda za su iya faɗa maka suwa suka kama al'imamu Husaini suka kashe hannu da hannu. Me yasa kisan al'imamu Husaini ya shahara? Me yasa masu kisan ba su shahara ba? Me yasa? Saboda ana bari mutane suka gane ga waɗanda suka yi kisan, da akwai matsala. Da su suwaye, a ina suke da alaƙa, ya aka yi kaza? To sai ya zamanto kisan ya shahara, amma masu kisa me ba su shahara ba. Wanda mun sha faɗa, mun ce mutum biyu, da Shamr bin Zuljaushan da Sinan bin Anas Annaka'i, waɗannan mutanen guda biyu ba su suka kama al'imam Husaini, suka kwantar da shi, suka kashe hannu da hannu. A jiya da ana rigima da Sayyidina Ali da Muawiya, waɗannan mutanen ba suna goyon bayan Sayyidina Ali ne ba, ana rigima da Muawiya, to kuma su ne suka zo suka kashe al'imam Husaini. To sai ya zama tasalsul, sai a ce a to waye baban Yazid? Sai a ce Muawiya. To shi Muawiya waye ya kawo shi ya zama gwamna? Sai a ce Sayyidina Umar. To shi sai na Umar waye ya kawo shi? Sai a ce sai na Abubakar. To daga nan sai ya zamanto abu in ya faru a duniya, ko sai na Abubakar bai san zai faru ba, sai a ce to yana da wa. To saboda haka shi yasa zaka ga ba za su iya tsinuwa ba, su tsine wa Yazidin in ma laifi ne shi kadai, sai sun hada da Abubakar da Umar ɗin da ba sa duniya ma matsalar ta faru. Kun fahimci matsalar? To bari ku ji abin da wannan yaron yake faɗa.
Dukkan su waɗannan mutane sun zalunci iyalan Annabi, sun cutar da Ahlul Rasulillahi. Aikin Yazidu irin aikin babansa ne, irin aikin abokanan babansa ne. Kar ka ɗauka cewar wai sai iya cikin watan Muharram ne zaka ce Allah ya la'anci Yazidu. A'a, kullu yawmin Ashura wa kullu ardi Karbala. Sannan kar ka ɗauka cewar sai munasabar zalunci, wani abu da ya dawo na juyayi ake wannan la'anta. Ya kai mabiyin Albaiti, wajibi ne ka tsaya ka tsayu ka san suwaye suka zalunci Albaiti, suwaye suka ci mutuncinsu, yaya matsayinsu yake. Sannan maƙaryaci ne wanda ya ce yana son Albaiti alhalin bai yi bara'a, bai yi tawaye ga waɗannan makasan ba, su Mu'awiya, su Yazidu, su Abubakar, su Umar, su Usman da sauransu.
Dan Allah, mai haɗa kisan al'imamu Hussein da Abubakar da Umar da Usman? Kadiyan nan fa manta ta faru fa bayan su sun yi wa, amma ɗan Shi'a da yake matsiyaci ne lamba ta ɗaya. Kaga abin da zai faru baka duniya ma wai kana da alhaki wa a kansu. Yanzu waɗannan mutanen fa da yake buɗe baki yana cewa Allah ya tsine ma wane, daga cikin fa waɗanda shi yake ganin wajibi ne a tsine musu fa abokan manzon Allah ne. A halin yanzu waɗannan abokan na Annabi Da Abubakar da Umar fa suna kwance a inda duk doron ƙasa ba inda yake da alaƙa da aljanna sai kudu. Dan manzon Allah ya ce ma baina baiti wa minbari rawdatun mimmi. Amma kuma kaji, dan girman Allah ku yi mana adalci. Da muke cewa ba mu yadda da aƙidar mutanen Iran ba, kuma har Allah ya naɗe ƙasa ba za mu taɓa goyon bayan ta ba. Dan Allah ka yi mana adalci, wanda zai zo ya kalli sai na Abubakar ya ce Allah ya tsine mai albarka, kuma ka ce wai wannan mutumin mu so shi mu ƙaunace shi, to mai wace mu'amala da shi? Shi wancan alhalik ɗin fa da ya mutu, in ma ya mutu akan wannan aƙidar ya mutu. Shi yasa ana mana shigo-shigo ba zurfi. Eh, shigo-shigo ba zurfi. Me haɗa wannan ƙadiyar da ta faru da shekarun da sai na Abubakar da sai na Umar da sai na Usman sai bayan da suka bar duniya ta faru? Wannan shine dalilin da yasa ga sun matse sai sun ci gaba da yayata wannan abin, ba dan komai ba, dan su liƙa wannan abin da sai na Abubakar da sai da nawa da sai da na Umar. Wannan kenan.
Allah su ƙara tabbata ga imaman Ahlul Baiti. Allah subhanahu ta'ala ya ƙara tsine waɗannan bayi, ya sa al'umma su ci gaba da nazari, kar su dinga haɗa kunu da giya. Mu ko da yaushe cikin la'anta su muke.
Allah ya ci gaba da tsine ma waɗannan bayan. Kenan Allah ya ci gaba da tsine ma Abubakar dawa da Umar dawa da Usman akan matsalar da ta faru ba sa duniya, ba su ma san za ta faru ba. Amma kana magana wani yana faɗa maka wai Iran tana yaƙar Yahudawa, tana waye. To mu je, suna yaƙar Yahudawa, amma wannan ita ce aƙidarsu. Kai yanzu in ba yaudarar kanka ba, dan Allah, wanda bai yarda da musuluncin Abubakar ba yana ganin wajibi ne a tsine mai, dan Allah ya za a yarda da musuluncinka? To mu wannan yaudara ita ce ba za a yi mana ba. Sai dai mu ce Allahumma ahliki zalimina bil zalimina, Allah kai maganin azzalimi da azzalimi, wa akhrijna min bayni yadayhim salimina, Allah ka fitar da mu tsakanin su lafiya lau. Shikenan abin da za mu faɗa kenan. Wannan shine. Kuma duk wanda yake ganin wai saboda suna faɗa da wayannan wata aƙida ce mai ke su ne masu san addini, Allah ya tsine ma addinin da za a waye gari kana kallon Abubakar a matsayin munafiki. Duk addinin da za a waye gari kana kallon Umar mutumin banza a lokacin da yake kwance tare da Annabi a yanzu, wannan addinin Allah ya tsine mai albarka. Kuma na rantsi da girman Allah da in haifi ɗaya wannan itinaƙin wannan aƙidar, gara kada Allah ya bani shi. Eh, ɗan da zan haifa ya zo duniya ya kalli sai na Abubakar ya ce Allah ya tsine ma sai na Abubakar, Allah ya tsine ma Umaru, na rantsi da Allah wannan ɗan bana buƙatar shiga da kada Allah ya bani shi. Eh, hadhihi hiya shi'a, wannan fa ita ce aqidar wa aqidar shi'a. Yanzu banda watakila ana kunnawa mutane suna ji suna kallo, tun sai mun sa na larabci mun fassara mutane me aka ce. Yanzu an kai matakin da da Hausa suke faɗa da yaren da an kunna kana ji, ba ka buƙatan fassara ko bayani, da an faɗa ka gane. Eh, wannan shine.
Abu Nadis Arrafidi nake cewar Allah subhanahu ta'ala.
Kun ji wannan kaɗan daga ciki kenan. To jiya da ina bincike, daga lokacin da Amerika ta shiga Iraki ta haɗa kai da 'yan Shi'a, kakkumanta Saddam Hussein yanzu bayan ya mutu, hatta Larabawa, kai Larabawan ma waɗanda suke su kansu 'yan Shi'a nan sun tabbatar da cewa Saddam Hussein ko ba komai har ya bar duniya ya kare mutuncinsu na Larabawa ma kafin a zo maganan addini. Saboda binciken da aka yi, Saddam Hussein har ya bar duniya, duk binciken da za a kowace ƙasa a duniya, babu inda ya taɓa ɗibar kuɗin mutanen Iraki ya kai wata ƙasa. Sannan a cikin gida Iraki babu wani abu da Saddam Hussein ya ware ya mallaka da sunan shi ba da sunan gwamnati ba.
Amma ranar sallah babba, ga waɗanda za su tunawa, lokacin da muke ƙoƙarin kowa zai tafi idi a dawo, mai layya na layya, a ranar aka yi amfani da 'yan Shi'a, a ranar sallah aka rataye Saddam Hussein da ƙur'ani a hannun shi, ya mutu yana kalmar shahada. Idan abin da 'yan Shi'an nan ke faɗa gaskiya ne, a haɗa kai, ka ƙaddara a ce Saddam Hussein ya yi faɗa da su, da Allah shi yanzu da Amerika ta taso lokacin za ta yi faɗa da shi, su bai kamata su ajiye gabar da ke tsakaninsu da shi ba a yaƙi Amerika? Eh? To yanzu ɗaya daga cikin munafukan ƙasashe da kuwa yadda suna cikin inda ake wahalar da addinin Musulunci ita ce Faransa. Da Allah, Ayatullahi Khomeini lokacin sha da ya hijira, ina ya tafi? Eh? Me yasa duk duniya ba ƙasar da za ta iya karɓarsa sai ina? Sai Faransa? To duk waɗannan haƙa'iƙun mutane ba sa so a sani, ko ba sa so a sani. To abin da na binciko, shi ma wannan malamin da suka tashi kashe shi, yadda suka kashe Saddam Hussein ranar sallah, shi ma ranar sallah suka kashe shi. Na rantsi da girman Allah, a binciken da na yi sai da na samu 'yan Shi'a a Iraki, bayan sun ɓarar da gwamnatin Saddam Hussein, malaman Ahlus Sunna sai da suka kashe malami sama da malami 240 da wani abu. Kuma wallahi malam, duka yanzu ina da sunayensu. Wannan masu binciken suka ce sun kai ga waɗanda ake sanannu ne malaman, banda malaman da ba sanannu ba, waɗanda ba a san me ya faru da su ba. Malami sananne a Iraki wanda an san shi imam ne wa khatib, yana da masallaci a guri kaza, yana da gabatar da kaza, wallahi sai da suka kashe malami sama da 240 da wani abu. To wannan shine kake tsammanin wai ya samu wata dama ya raga maka? Ai yadda Allah ya ce la yarqubuna fi mu'minin illan wala zimma, wala ba wata dangantaka ko wata hurɗa da waɗannan mutanen za su kiyaye maka, sai dai in ba su samu dama a kanka ba. Kuma magana akan bayanin aƙidar Shi'a da muninta ba za mu daina ba. Yawa, ko yanzu muka gama wancan littafin ko wasu gurare, billahi lazi wani littafin za mu sake kinkimowa mu sake sawa. Haka za mu ci gaba da karantarwa, mu ta bayani akan munin aƙidar. Tattaunawa kuma ta karatu kan wannan, sun san mu, mun san su. Yawa, kuma ba wanda ya sa a cikin su ya ce wai yana da wai muna da jahiltar ba mu san su ba, ba mu san aƙidar su ba. Ƙarya ne, wallahi tallahi ƙarya ne. Saboda haka yanzu watan Almuharram ya zo, za a zo a yi ta yaudaran mutane da sunan an kashe Al'imamu Husaini, an yi waye, ka gansu suna sa baƙin kaya a yi can. Kuma baraka gani in ba sa'a ba sai sun je sun janyo fitina. Kuna zaune su je su janyo fitina, ko a zo a talalinsa a kashe wasu, ko a harbi wasu, ko a kwashe mu wasu kaya. Lalla dai shekara suna yi ko ba sai ba sai sun yi ba. Yasa wajibi ne yadda gwamnatin Kaduna a baya ta ɗauki matakin duk da zai sa su zo su tada ƙura a yi wa mutane hasara, wala wajibi ne akan gwamnati ta ci gaba da ɗaukar wannan matakin. Aya dokar Najeriya ba wanda aka ce za a hana shi addini, amma addinin da zaka zo sai ka tattare wa mutane hanya, sai ka tashi hankalin mutane, ya kamata wannan ya zama addini ne? To dole za mu ci gaba da haskawa mutane tunda watan Almuharram ɗin yayi. Eh, ita ce gaskiyar magana. To yanzu mu je littafi mu ga shi kuma Shehu Ibrahim Inyass me ya faɗa, tun da ai ba fasa za a yi ba.